إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin gabatar da nasihar mu, mun tattara ɗan bayanin abin da aka ɗan samu na harkar marayun nan, wanda ya shafi kuɗin ɗinki ko ɗan kuɗin yadudduka da kuma ɗan abin da daidai aka samu baki ɗaya, wanda an samu kuɗi nan kamar yadda yake rubuce 348,550. Akwai wani bawan Allah shi ma Alhaji Biliya, ko bare da bare waccan ya aiko mana, shi ma yanzu ya ba da 10,000. To in an ƙara zai zama 358,000 kenan da 550. To wannan shine abin da aka samu, sai kuma sauran 'yan atamfofi da sauransu kamar yadda an sani Alhaji Ibrahim ya bayar, Alhaji Nura Dan Baloniya ya turo da wannan yadi. Saboda haka muna da kuɗi kuma na ɗan kayan masarufin mu da muka tara nan 142,200, wanda aka haɗa shi ne zai ba da kuɗi daidai naira 500,750 kenan. Yanzu abin da muke buƙata na atamfofi, muna buƙatar atamfa 16, sai bandar na maza muna buƙatar yadi goma goma guda 15. Za mu buƙaci leda biba, polybag bandar ɗaya da za a saka. Akwai tape da ake mannawa shi kuma guda ɗaya. Yaran kuma adadin su akwai mata guda 74, akwai yara maza guda 55, su ne suka kama 129, gidaje kuma guda 59. To wannan shine abin da yake da akwai. Insha Allah kuma za mu yi, Allah ya gaba, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa albarka, Allah ya datar da mu. To bayan wannan, yau kamar yadda muka wayi gari muna 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447. Gashi cikin yardar Allah muna nan dai a cikin wannan ibada mai girma, a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan gafara, watan rahma, watan yantarwa daga wuta. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu ɗaya daga cikin waɗanda suke ci gaba da samun albarkar wannan lokaci. Gashi da muna raye ana ta yi da mu. Kamar yau muke cewa ɗin a fara ko a yi shirin farawa, to an fara ɗin, muka kwashe ɗaya daga cikin kaso uku, shine lokacin da aka yi goma. Da aka yi goman nan na faɗa mana yanzu mun shiga kashi na biyu, wato goma ta biyu, wadda ita ma nan da ɗan wani lokaci za mu ga mun kai ƙarshe. To gashi a yau cikin yardar Allah mun ɗauki wannan kaso na biyu ko ƙarshen kashi na biyu. Abin da ya rage mana kaso ɗaya, wannan shine abin da zai rage mana. Da mai yawan rai in Allah ya yarda zai ga wannan lokacin. To yar kullum dai kamar yadda nake jan hankalinmu, babban abu game da sha'anin ibada a lokacin watan Ramadan, dagewa da yin aikin alkhairi. Ya zama na cewar mun kalli imaninmu, mun gyara imaninmu, mun inganta shi kamar yadda malamin Akhdar yake faɗa, awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta imaninsa, duba imaninka. Shi yasa kuma dai idan muka duba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana game da azumi, Da ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da yanda ya magana cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da inda ya ce man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To kun ga duk maganganun idan muka duba, magana ce farko maganar imani. Imanin nan da imani, abin da yake biyo na biyu neman lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ga wajibi ne mutane duk abin da za su yi su dinga duba imanin nan nasu, yaya imanin yake. To da haka watan Ramadan wata ne da za a samu gyaruwar imani din, aiki domin Allah, a sanya ikhlasi cikin dukkanin aikin da za a yi. Yi dan Allah nan shine gaba. Kar ka yi wasa da tsarkake niyyarka. Kalli niyyarka, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Dukkan aiki sai da niyya, kuma abin da ka niyyata shi zaka samu. Idan niyyarka mai kyau ce, to zaka rabauta. Idan mara kyau ce, zaka yi hasara, Allah ya kare. Wannan kuma neman lada abu ne wanda yake mai kyau, dama ya zama na cewa ragaban wa rahaba, muna yi muna kwaɗaituwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala shirya mana na alkhairi, sannan muna fargaba muna jin tsoro da abin da zai sa azabtar da mu ko Allah ya fushi da mu, wanda ba ma fatan haka, Allah ya kare mu. To haka kuma a wani lokaci ne da za a samu takawa, a samu tsoron Allah ta yanda yake, wato kamar da Allah ya faɗa din, kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku, ko kwa samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe Ramadan hanya ce ta samun wannan, wato tsantsar samun tsoron Allah. Ya zama na cewa mun samu tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka muke fata ya zama na Allah ya taimake mu, mun gyara, mun ji tsoron Allah din, ya zama na duk abin da za mu yi muna yi domin Allah, to wannan sai mu zauna lafiya. Haka kuma aiki na gari, aiki tukuru, sai mutum ya yi jajirce wadda ya yi jan ido, kuma sannan ya hana idonsa bacci, sannan ya yaƙi shaiɗan sosai ta yanda zai tsaya ya mori wannan ibada. Da haka ne zai mori watan. In ba haka ba za ka ga har watan ya wuce, saboda haka aikin dai baka cikin lissafin aikin. Kuma daga baya nadama za ka yi na cewar ka yi hasara baka tsaya ka yi aikin ba. So shi aikin nan kamar yadda na faɗa mana mataki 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 ne, ga nau'uka da yake da shi kala kala. Ana sallah, ana karatun Alƙur'ani, ana yin sadaka, ana yin taimako, ana yin zumunci, ana abubuwa da yawa wanda suka danganci wannan alkhairan, wanda duk wanda kai Allah ba zai barka a haka ba, domin Allah yana son din a yalwata, a taimaka, a jajirce, a yi tukuru. To haka Allah yake buƙata. Sannan lokacin yana karuwa, sannan kuma aikin yana daɗuwa. Kamar yanzu yadda muka zo goman ƙarshe, jiya mun yi bayani dangane da Lailatul Qadr, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka kasance, wato yanda ɗabi'arsu da halayyarsu take canjawa idan aka ce goman ƙarshe ta zo. A goman ƙarshen nan ne suke jajircewa sosai, suke yin fiye da abin da aka yi a baya. Har muka kawo hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wadda ta yi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda goman ƙarshe ta zo yakan zama ahyal laila kulla, yana raya dare ga baki ɗaya, wa aiqadha ahla, yana tashin duk iyalansa ga baki ɗaya, wa shadda mi'zara, sannan kuma yana daɗa jan kwarjallansa, ma'ana kinaya ce, yana barin shimfiɗa, yana barin iyali, saboda haka a zo a yi tafafatawa ibada kawai zalla, ibadan nan a ta aiki tukuru mala. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suka kasance. To a irin wannan lokacin kun ga sallar dare tana da ƙarfin tasiri sosai.
Kuma ana son mutane su jajirce wajen yin sallar dare, kuma a raya waɗannan kwanaki guda 10 gabaki ɗayansu, a yi kirdado na samun daren Lailatul Qadar cikin wutaran nan na kwanakin guda 10, tun daga daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, kwanaki guda 5. Allah ya sa muna da rawan. To waɗannan lokuta na kirdado lalle a yi yanda za a yi a roƙi Allah dacewa. Sannan kuma idan Allah ya ba mu dacewar ganin lokacin, to kamar yadda Nana Aisha ta faɗa ne ko ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya mata gaman dakatar da dacewa da wannan dare, menene abin yi, me za ta faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga lakanin, ki dinga faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afw fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afw fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, kana son rangwame, Allah kai mun rangwame. Wannan ita ce ahuwa din. Wannan kalmomin da za mu je su kawai haka kamar arha, to sun fi ƙarfin su zama arha, sun fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya maka ahuwa, to ƙofofin arziki sun buɗe maka na duniya da lahira baki ɗaya. Idan Allah ya maka ahuwa, za ka zauna lafiya. In Allah ya maka ahuwa, Allah zai tsare ka. Idan Allah ya maka ahuwa, za ka samu gidan aljanna. Da wannan ahuwar babu abin da ba za ka samu ba. To jawami kalimi ne, an tattare maka alkhairin wuri guda. To don haka mu yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni. Amma akwai wani ƙari da na ji mutane suna yi wanda ban san da yadda suka same shi ba, amma dai a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa ji ba, cewa Allahumma innaka afuwun karimun mujibun. Wannan ban san inda aka samu ba, amma dai yanda yake a ƙa'ida, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni. Dan haka mu yi taka tsantsan kuma mu kiyaye mu bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sannan sallan nan babu laifi ƙwarai da gaske a tashi da daddare ko tsakar dare a tashi a yi sallah. Wannan abu ne wanda yake mai kyau matuƙa ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dai aka faɗa mana, yana raya dararrakin nan. Kuma sallar tahajjud ba za ta zamanto laifi ba, domin shari'a ta amince ta yarda da shi. Allah yana faɗin wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wato daga dare cewa ka tashi kai bacci, ma'ana tahajjud tana nufin kwanciya, a kwanta a yi bacci, to sai a farka. In ka kwanta kai bacci ka farka, to saboda haka sai kuma ka tashi kuma sai kai sallah. Wannan ita ake nufi da tahajjud. Ba kai ta hira kai ta abun nan ɗinka ba kuma, amma in dai har za ka kwanta kai bacci, malamai suka ce ka farka, to saboda haka shikenan wannan sallolin da za ka bi da su to sun zamanto tahajjud kenan. To wannan daga dare wa tahajjud bihi, kai tashi ka yunkura kai sallah a matsayin nafila, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka wani matsayi abun godiya wanda zaka gode masa wannan matsayin. To kun ga mai da na faɗa, abu ne wanda yake mai kyau, ibada ce mai kyau a fita aje a yi sallah, a yi tahajjudi. Amma duk sallolin da na filfili, kun ga dai asalin su raya gidajen mu ake so mu da su. Mu tsaya mai salloli a cikin gida, mu raya gidajen. Har ma yake sallallahu alaihi wasallam ya nuna da cewa la taj'alu buyutukum maqabir, kada ku sanya gidajen ku su zamanto makabarta, saboda makabarta ba a sallah. To in son samu ne, ka tsaya a gida, ka raya gida, ka mutunta gida. Ladan sallar da za ka yi ta a gida inda ta nafila ce, to ba ɗaya take da sallar da za ka tafi masallaci ka je ka yi ba. Ba ta kusa da mu nake ko ina karya mana gwiwa ba, a babu laifi. Malamai duk sun yi bayani dangane da mutum ya fita ya je a yi jam'i da shi, wannan sunna ta amince ta yadda da wannan. Amma dai kamar yadda muka sani, kun ga ko sallar tarawih, a fita farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya fita mutane sun zo, kashe gari da ya fito sai mutane suka fi ninkuwa akan na farko.
Saboda haka shi yasa a karo na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya noke, ya ce abin da ya ji tsoro shine kada Allah ya wajabta mana wannan sallah, ya farlanta mana ita. To kun ga kuwa da ta zamanto wajibi, lalle da an ɗanɗana kuɗa. To abin da zai baka mamaki, sallar tarawihin ma lokacin da ake da kazar-kazar, mutane suke da ƙarfi a jikinsu, gashi duk sun gudu sun bar masallatan fankan fa yau ba kowa a cikin malam. To amma za a zo tahajjudi ka ga ana wani irin tururuwa, ya zamanto kamar wani abin yayi ko fashion parade ne, ya cewar bari a fita ana fashion da wannan abun nan din. To har kuma abin ma ya kai ya kawo ana ta yin bidiyo, ana waye, ana ɗaukar limamai, su ma suna dagewa, ana saita su. To gaskiya kamar yadda tun farko na faɗa, ikhlasi, wallahi sai mun yi taka zama, in ba haka ba wallahi wannan aikin zai zama haba'an mansura, wallahi zai tashi a tutar babu. To kuma kun ga akwai wasu abubuwa wanda yake dole sai muna lura da su, muna dubawa. Dare mahutar bawa aka ce. Daren nan lokaci ne da bawa yake kwanciya ya baccinsa ya huta gwargwado. Sannan ita sallar nan ba ta wajiba ba ce. Wadda take wajiba ita ce sallolin nan guda biyar. Ko jiya sai da muka yi magana da Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolin nan da kuma sallah ta tsakiya, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu kaskantar da kanku ga Allah. To idan muka duba, ashe abin da yake na tilas na wajibi sallah biyar, sauran waɗannan salloli na fila ne. Dan haka wani ba fasta shi zai ba, bacci yake. Wasu dattijai ne suna da buƙatar hutawa, wasu marasa lafiya ne, wata mai ciki ce, wata mai ƙaramin yaro ne, jariri ne, tana son yi bacci. To sai a zo a maka musu lasifika a ka. Ita wannan sallar ta wanda ya halarta ce, ta wanda ya zo masallaci ce, ta wanda za a yi da shi ce, ba kuma irin waccan ta farilla ba ce wadda za a yi iqama. Ko da iqama ne, ita iqama ta waɗanda suka zo masallaci ce, kiran sallah ce ta kowa. Idan za a kira sallah to sai a ɗauki lasifika sai a kira sallah gaba ɗaya, kowa da kowa sai ya taho. Amma in aka tashi iqama ma ba dole ba ne a sa lasifika ba, babu dole a ciki, saboda wanda ya zo ya zo, sallah ce kun kira, ita kuma wannan ta tsayuwa ce. Don hakan aka zo maganar tsayuwa kun ga ba tilas ba ne. To amma daga yanda ake sakawa ɗin, kowa ya kura lasifikarsa, ya sa lasifikarsa, ka hana wancan bacci. Anya ba ku zo tahajjud ko ku masu masallacin nan kun zo kuna yin tahajjud ba, kuma sannan nan kuna ƙoƙarin samun lada ta can ɓangaren, babu alhaki, babu zunubi kuwa, babu tayarwa da wasu hankali. Mu duba wannan da kyau, mu duba wannan da kyau ƙwarai da gaske, saboda muna ta ƙoƙari ne har lada muke yi. To kada ya zama na cewar muna lalata ayyukanmu. Haka wajen sanya ɗaukan bidiyoyin nan, kada ya zama na riya ta shigo mana, dole sai an ɗauka sai an sa a social media ana ta tai. In karatuttuka ne wannan babu laifi, abu ne wanda yake mai kyau a ɗauka don a yaɗa wa al'umma domin wasu su kansu su amfana. Amma yanzu don Allah idan an ɗauki sallar tahajjud, wani ne zai bi ka sallar tahajjud, ka zo ka kafa kyamara, ka ɗau liman, ka ɗau wane ne shi kuma yana zaƙin murya, kuma ƙarshe in ma ya ɗan tsaro yinsa domin Allah, ya taho zai saboda Allah, to kuma daga baya kuma a zo kuma sai a samu akasi, bai kun ga da matsala kenan. Don haka yana da kyau mu gane irin kuskuren da yake tattare da irin waɗannan abubuwan, kada ya zama na cewar mu dinga ɓata ayyukanmu. In muka ɓata aikinmu, wallahi tallahi mun samu matsala, mun samu matsala. Saboda haka babu laifi dan an fita an je an taru, an cika masallaci, an yi sallah. Idan har sai an saka lasfika, to za a saka lasfikan ne daidai da inda mutane za su ji, ma'ana wanda ya halarta. Amma yanzu kamar manya-manyan masallatan juma'a, wani yana da lasfika 10, wani yana da lasfika 5, to kuma ko ina an sake fa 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 fa. To yanzu tsoho ya za ka yi da shi? Yaro ƙarami ya za ka yi da shi? Wanda take da ɗan jaririn ta sabon haihuwa ko kuma yanzu ta haihu tana son ta kwanta da huta, ya za ka yi da ita? Masu larurai suna nan da yawa, to kuma ka hana su bacci. Kuma yanzu wannan ka ɗauka cewar ai wannan wani abu ne wanda yake wai daidai da karantarwa ta addini. To.
Kuma sannan ka ɗauka kuma cewa daidai ne, ka aikata daidai, anya to lalle lalle akwai matsala a ciki. Saboda haka wallahi mu tsaya mu duba, mu ji tsoron Allah, kar ya zama na cewar mu zo mu dinga yin baya babu zani, ko muna tufka da baya tana warwarewa. In haka ta faru, in haka ta afku, to saboda haka wallahi mun shiga uku. Don haka babu laifi kamar yadda na faɗa, a fita a yi sallah, a yi tsarkake niyya, kuma a yi taka tsantsan ɗin nan. Sannan kuma kada mu zauna muna ta musu da kace na ce akan yanayin fitan nan. Fitan nan dai shari'a ta riga ta bayyana mana. Shari'a bata hana maza da mata su tafi masallaci su je su yi sallah ba. Mata ku je ku yi sallah, amma kuna da dokoki a kanku. An riga an yi doka, kina mace ba za ki ado ba, kina mace ba za ki sa turare ba, kina mace ba za ki sa takalmin da za a dinga jin takun sautin tafiyarki ba. Don haka kuma in kika je, ki kiyaye kanki, ki mutunta kanki. Sahun baya kuma ake zama, ba kya zuwa sahun gaba a matsayin ki na mace. Kada wata ta fake da wannan fitar ya zama na ta buɗe wa kanta ƙofar barna da ƙofar saɓon Allah. Allah yana kallon ki. Sannan kuma iyaye wajibi ne su kansu sa ido akan ƴaƴansu wajen irin wannan fitar, domin yin taka tsantsan da wannan fitar da ake yi. An fita an kama hanya, to saboda haka ku san wani irin fita kuka yi. Iyaye ku bi ga ƴaƴanku ga ku. ‘Yarki mace ce, to kafa ki kafarta, ba ki batta ta ce za ta fita ba. Fitintunu da yawa sun faru a irin wannan lokacin a baya, duk mun riga mun sani, mun san irin abubuwan da aka yi ta yi marasa daɗi. To kar ku bari saboda neman lada mutane kawai su tafi shikenan zaman ta mafarnata. Wannan ba daidai ba ne. Don haka wajibi ne mu gaya mutane gaskiya, a ji tsoron Allah, a gyara. Ku kula da 'ya'yanku, kada ya zama ku ba su sakakai su tafi su je su yi abin da suka ga dama. Sannan haka yara maza masu buge-bugen knockout da sauransu, su ma a ja musu kunne. Kowa ya kula da ɗansa wajen wannan muguwar fitina da raza mutane da tsoratar da mutane. Manzo Allah ya yi hani da ire-iren waɗannan abubuwan, ba shari'a ba ta yadda ba. Ka zo kana buga wani abin da zai dinga sa mutane suna razana, suna firgita, wannan babu kyau. Mu ba Yahuda ba ne, mu ba Nasara ba ne, mu musulmai ne mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ashe wajibi ne a kiyaye wannan buge-bugen da ake ta yi, domin abu ne wanda yake ba na kirki ba, ba kuma abu ne wanda yake mai kyau ba. Saboda haka wallahi mu kiyaye, mu taka tsantsan. Ba kyau, babu kyau, ai taka tsantsan, a ji tsoron Allah. Dan haka ina ƙara jan hankalin mu kuma yana mana nasiha, duk abin da dai za mu yi mu kalli doka da ƙa'idar shari'a, mu kalli yadda Allah yake so. Duk abin nan in dai ka yi da nufin Allah ka dosa, Allah zai baka lada. Amma fa idan ka yi dan wata burga ko burgewa, wallahi hasara sunan wannan abin nan. Saboda haka zaka tashi a tutar babu. Dan haka mu bi dokokin, mu bi ka'idojin. Idan muka yi, sai Allah ya taimake mu, sai ya ba mu lada. Dan haka babu wani abu wanda yake ne a fahimta ta wanda yake sabo, ba kago shi akai ba, illa iyaka shari'a ta fayyace mana abin da za mu yi. To mu bi na shari'a din, ba wai abin da mu muke so ba. Idan ka bi shari'a, ga yanda Allah ya tsara maka, ga yanda Allah yake so, to shikenan. Amma da yawa yawa yanzu abin da yake faruwa shine mutane suna sakin tsari na shari'a kuma suna ƙara wa kansu wasu abubuwa wanda za su zo su dame su. Don haka sai mu yi mu kiyaye dan saboda shi dai ladan nan Allah kadai shi yake ba da shi. In banda Allah ba wanda zai baka lada. Kuma idan ka yi kamar yadda Allah ɗin yake so ɗin, kamar yadda na farfaɗa da yawa, to wannan ne zai baka damar ka dace. Idan mutum yana son yau ya je gaban Allah ya tsaya su rabu da Allah salin alin lami lafiya, to sai da Allah ya faɗa, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To kada mutum ya kuskura ya yi tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka yi riya, kar ka yi saboda wani, saboda in ka je lahiran Allah zai ce ka tafi wajensa. Shi da kai saboda shi din, saboda haka ya je baka lada. To sai ga har rige-rige ake wajen limancin, ko kuma a kowa yana kai kansa ga Allah ne ma ina so ni ma a saka ni, saboda haka zan yi. To dan saboda kawai shikenan kowa maganar murya ce, maganar iyawa, maganar kwarewa, maganar sai duniya ta sani. To kaga idan da ma shige aka yi gida ka je kai abin kasalin alan, da waɗanda su ma za su fita su je su yi ta ɗaukar hotuna suna cewa sun je, da wanda za su zo suna ba da labari, Ai jiya da mu aka yi. Wannan duk gaba ɗaya Allah ya kiyaye. Yawwa, wallahi gara kai zaman ka a gida, in raka'a biyu za ka iya yi, to kai raka'a biyun ka tsakaninka da Allah, Allah ya karɓa maka. Amma ba ka zo shikenan ka zo kai raka'a 11 ko 13, kuma ka zo duk ka gaya wa duniya saboda ku kun je da ku aka yi jiya fa ba mu yi bacci ba jiya kaza, to shikenan. Ya ladan da manufar na abin da ya sa ka yin to ka yi. Saboda haka Allah ya kyauta. Da haka Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya taimake mu wajen yin abin da yake so. Allah ka haɗa zukatanmu wuri guda, ka tabbatar da gadigan mu akan addininka, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka yi wa rayuwar mu albarka, ka ba mu ɗaukaka, ka agaza mana, ka tallafa mana ya Allah, ka kuma tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da kariyarka, ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki jagororinmu, ka yi riko da hannayensu zuwa ga alkhairi. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu lafiya. Ya Ubangiji, ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummarmu, mu kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe da mu da su, ka tara mu cikin rahamarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.